Dan Allah ne maka kama da mai guduwa? Dan Allah ka dube ni da kyau, ka saurari muryata da kyau. Nayi maka kama da mai guduwa? Ana faɗa tsakanin shirka da tauhidi, ni ne zan tsallake in gudu?
Ban yi kama da mai tsoro ba. Kai shi fa matsoraci in kana da hankali a fuska ma ake gane shi. Wai kai fuska ta bata baka sako.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Bayan haka 'yan uwa musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abubuwa biyu masu jan hankali sun faru da Malam Baffa Hotoro. Abu na farko, a daidai lokacin da aka yada jita-jitar cewa ya ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ya furta cewa ba neman taimakon kowa sai Allah subhanahu wataala. Ya ce abinda Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ya faɗi shi ma ya faɗa, shine na biyu ko shine na uku. Duk wanda yake ganin Dr. Idris da ya ce ba neman taimakon kowa sai Allah cikin abin da Allah kaɗai ke iya yayi laifi, to ga su su ma a haɗa da su. Inda ya ce ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba neman taimakon sa saboda manzon Allah ya mutu, bawa ne na Allah. Allah shine wanda yake raye baya mutuwa, shi kaɗai ne wanda ake neman taimako cikin abin da Allah shi kaɗai yake da ikon yi a wannan duniya ɗin. Sai dai mutane da yawa sun ɗauki wannan magana ta Malam Baffa Hotoro a matsayin rashin ladabi ko ɓatanci ga fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wataƙila hakan ya samo asali ne sakamakon wasu maganganu da suka ji na rikita al'amura, na jefa kwakwanto daga bakin wasu waɗanda suke ahalin ilimi ne. Kasancewar duk wanda ka dogara da shi a matsayin malami wanda zaka saurara, to magana ko ba haka take ba in yi kyalanta ta za ka kalle ta hakan. In banda haka, maganin Malam Baffa Hotoro ba su da maraba da kalaman Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, tare fa da cewa waɗanda suke ƙalubalantar Malam Baffa Hotoro daga janibin waɗanda ke wato bibiyar maganganun Malam Baffa Hotoro ɗin duka sun haɗa kan cewa Dr. Idris bai yi laifi ba. Ta aka yi kalaman Dr. Idris suka tsira, na Malam Baffa Hotoro suka zama laifi, tare da cewa sun jaddada abu ɗaya ne? Hakan ne yasa wasu suke ganin kawai adawarsu da shi ne yasa suke waɗannan maganganu, musamman daga waɗanda suke ahalus sunna ne. Musamman kasancewar Malam Baffa Hotoron ya maganganu masu kaushi akan wasu daga cikin malamai. Da wannan ne wasu ke ganin wani nau'i na siyasa ya shigo ciki, tare da cewa wasu suna ganin cewa a'a, babu wani maganar ɓatanci, kawai usulubi ne, kamar da maganar Dr. Idris ma matsala ce ta usulubi. Yayin da daga ɓangaren 'yan ɗariƙu suke kuɗin goro irin su Abubakar Maɗatai da cewa duka sun yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, balma wasu wa 'yan wuce gona da iri cewa suke sun zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana cikin wannan kace na ce ne kwatsam aka samu wata sanarwa daga kwamishinan addinai na jihar Kano cewa tuni Malam Baffa Hotoro da abokinsa suna hannun hukumar 'yan sanda ta DSS. Sai dai abin da ya ja hankalin mutane kuma ya bada mamaki, yanda haka Malam Baffa Hotoro ɗin yana yin bidiyo a cikin mota yana sanar da cewa shi fa ya tafi umra, yanzu haka yana kan hanyarsa ta zuwa birnin Makka daga Jidda, wanda hakan ya sa mutane suka fara tofa albarkacin bakinsu tare da yin sharhi akan wannan bidiyo. Wasu na cewa tuni Malam Baffa Hotoron ya isa ƙasa mai tsarki domin yin umra, yayin da wasu suke cewa a'a, a gida Najeriya ne, wataƙila ma a titin Na'ibawa zuwa Kura ne. Wato Malam Baffa Hotoro ɗauki wannan bidiyon kamar yadda shahararren ɗan ɗariƙan nan wanda ake cewa Aliyu Dahiru Aliyu ya faɗa a wani rubutu da ya wallafa. Kwatsam sai Malam Baffa Hotoron ya shammaci mutane inda ya bayyana balo-balo a gaban harami na Makka yana mai aiko da saƙo daga can ƙasa mai tsarki cewa mutane su bawa tauhidi muhimmanci kuma a ji tsoron Allah, a daina siyasantar da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin abin da aka yi saɓani. Abin mamaki na biyu wanda ya ja hankalin mutane shine lokacin da ta bayyana cewa ba a kama Malam Baffa Hotoro ba, yana can ƙasa mai tsarki, inda aka riƙa ji ma yana kiran hukuma da ta kama waɗanda suke halatta jininsa, tare da cewa bai furta wani abu na ɓatanci ga fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, bal ma a cikin bidiyon sa sai da cewa manzon Allah fiyen halitta sallallahu alaihi wasallam, amma duk da haka aka jingina shi da cewa yayi ɓatanci. Samun wannan saƙon ne ya sa rawar ta canja zani, inda masu suka suka ci gaba da cewa ya gudu ne ƙasa mai tsarki, Wahabiyawa sun yi cuku-cuku an tsallakar da shi ƙasa mai tsarki, to dole ai zai dawo, in ya dawo dole sai an hukunta shi. Mutane da dama sun raja akan cewa Malam Baffa Hotoro ya yi gudun hijira ne kuma ya tsorata ba zai dawo Najeriya, balma wasu suna cewa sai dai ta zama a can, amma in dai dawo Najeriya sai an hukunta shi. Kwatsam ana cikin wannan yanayi sai ga Malam Baffa Hotoro ya bayyana a yau 'yan awanni da suka gabata, inda aka gan shi na gabatar da shiri na kai tsaye a majalisinsa, yana mai sanar da cewa ya dawo gida Najeriya kuma ma baya tsoron kowa sai Allah subhanahu wata'ala. Bai kama da mai tsoro ba irin yanda Malam Abdul Jabbar ɗan gidan Sheikh Nasir Kabara ya furta a daidai lokacin da wasu suke tuhumarsa da cewa yana jin tsoro. Malam Baffa Hotoro ya kalubalanci waɗanda suke ainihin yaƙarsa da waɗanda suke cewa ya yi ɓatanci, duk da cewa ga dalilai a Ƙur'ani, ga dalilai a sunna da suke tabbatar da cewa dukkan halittu ba a neman taimakon su cikin abin da Allah kaɗai ke iya yi. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu sanya muku wannan hoto a sako na Malam Baffa Hotoro inda ya magana ta kimanin minti 18 cikin usulubi mai kaushi. Ba tare ɓata lokaci ba, bari in sada ku da shi domin ku ji waɗannan kalamai na Malam Baffa Hotoro, domin waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ƴan uwa musulmi, kamar yadda kuke gani, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Muna ambatan ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala da yayi mana masu yawan gaske. Muna godiya ga Allah, muna godiya ga Allah shi kaɗai, muna godiya ga Allah. Yabo da godiya su tabbata ga Allah akan ni'imomin da ya mana. Daga cikin ni'imomi akwai dace da Allah subhanahu wa ta'ala ya bani na zuwa aikin umara, kuma alhamdulillah mun gabatar da wannan ibada. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi wannan aiki nawa, kuma ina roƙon ƴan uwana masoyana su taya ni da addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukana da sauran ayyukan ƴan uwa musulmi baki ɗaya. Abu na biyu, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi min dawowa gida Najeriya. Na iso gida Najeriya yau ɗin nan, yanzu 'yan awanni ne kawai da isowata. Na ce ya kamata in aika wasu saƙonni masu mahimmancin gaske. Saƙo na farko shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitumul ladzina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar wa may yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'ah faqad ba'a bighadabin min Allah wa ma'awahu jahannamu wa bi'sal masir. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza laqitumul ladzina kafaru zahfan, idan gwagwarmaya ta shiga tsakaninku da ku da mushrikai, idan gwagwarmaya ta faru tsakanin muminai da mushrikai, idan aka samu wani fada da ja'in ja da gwagwarmaya da ba ta kashi tsakanin muminai da kuma mushrikai, to sai Allah ya ce ga doka, fala tuwalluhumul adbar, ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku yadda ku juya baya. Ana gwagwarmaya tsakanin imani da kafirci, ana gwagwarmaya tsakanin tauhidi da shirka, sai wani ya juya baya, sai ya tsallake, sai ya gudu. Allah subhanahu wataala ya ce a'a, kada ku yi wannan, wannan babban laifi ne a wajen Allah. Ana faɗa tsakanin shirka da tauhidi, ka tsallake ka gudu, ka tsallake ka gudu, ka ji tsoron mushrikai. Ana maganar imani da kafirci, ana maganar musulunci da shirka, ka tsallake ka ji tsoron mushrikai da arna, ka juya musu baya. Allah ya ce wannan laifi ne mai girma, laifi ne mai girma. To shi yasa na ce gaskiya ni 'yan ɗariƙa ba su yi min adalci ba, 'yan ɗariƙa wallahi ba ku yi min adalci ba. Bayan na tafi umara, wai sai na samu labari wai 'yan ɗariƙa suna cewa 'yan ɗariƙa suna cewa 'yan ɗariƙa suna cewa wai guduwa na yi, wai ana faɗa da shirka da tauhidi, wai ni ne na gudu. Ana faɗa wai da shirka da tauhidi, wai ni ne na gudu. 'Yan ɗariƙa, saboda girman Allah, in kun mun adalci, idan ana gwagwarmaya tsakanin imani da kafirci, dan Allah a wanne sahu kuke tunanina?
Duk wanda ya bai sa ni a sahun farko ba, gaskiya bai mun adalci ba tsakani da Allah. Ai ni dan sahun farko ne, in dai ana faɗa tsakanin shirka da tauhidi, in dai baka sa ni a sahun farko ba, wallahi baka yi mun adalci ba. Ko a sahu na biyu ka sa ni, ana faɗa tsakanin imani da kafirci, tsakanin shirka da tauhidi, wallahi ko a sahu na biyu ka sa ni, wallahi baka yi mun adalci ba. Bare wai ka gaya wa duniya wai ni ne na gudu ana gwagwarmaya tsakanin shirka da tauhidi, ƙarya ne wallahi. Ƙarya ne mushrikai, ƙarya kuke mushrikai, ƙarya kuke, ƙarya kuke. Na iso gida Najeriya ban cika awa 4 ba ko awa 5 da isowa. Shi yasa nake so in aika muku da wannan sako, in gaya muku cewa ni ɗan sahun farko ne, ina sahun gaba, na rantse da girman Allah. Ana faɗa tsakanin shirka da tauhidi sai in tsallake. Haba ƴan uwa musulmi, haba ƴan ɗariƙa, ba ku yi min adalci ba wallahi. Ƴan ɗariƙa ba ku yi min adalci ba, ba ku yi min adalci ba. Yanzu sannan tsakani da Allah ƴan uwa, tsakani da Allah, kai ɗan ɗariƙa, ko da akwai gaba tsakaninmu da kai, irin gabar da ake samu tsakanin muminai da mushrikai, masu tauhidi da ƴan iska masu bautar wani Allah, ko akwai wannan gabar a zuciyarka, dan Allah ne maka kama da mai guduwa? Da Allah ka dube ni da kyau, ka saurari muryata da kyau, nayi maka kama da mai guduwa? Ana faɗa tsakanin shirka da tauhidi, ni ne zan tsallake in gudu? Ana faɗa tsakanin tauhidi da kafirci, kuna yaɗa shirka da kafirci, ni ne zan tsallake in mutu? Ni ne zan tsallake in gudu? Ni ne kuke tunanin zan ji tsoron ku ya ku mushrikai? Nayi muku kama da mai jin tsoron arna, nayi muku kama da mai tsoron mushrikai? Allah ya tsine muku albarka. Allah ya tsine muku albarka idan kuka fasa. Wato wannan gwagwarmaya idan kuka tsaida ita, Allah ya tsine muku albarka. Ina ba da muna fahimta. Duk wanda ya fasa to tsinanne ne, na rantse da girman Allah, tsakanin mu muminai da waɗannan mushrikai. Ai gwagwarmaya tsakanin imani da kafirci ai yanzu aka fara. Ya za a yi tsakani da Allah yan uwa musulmi, ni ɗin nan a ce mun wai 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 ba dan ɗariƙa, ai baka yi mun adalci ba ɗan ɗariƙa. In aka tambaye ka aka ce maka wane ne ni, zaka ce ɗan sahun farko ne, ɗan gaba ne. Ina sahun gaba, in dai maganar tauhidi da shirka ne za a yi gwagwarmaya, ina sahun gaba. Ina sahun gaba, ban yi kama da matsoraci ba, ban yi kama da mai guduwa ba, ban taɓa kama da matsoraci ba, ban taɓa kama da matsoraci ba. Bare kuma a ce gwagwarmaya tsakanin shirka da tauhidi ta tashi. Haba mushrikai, Allah ya tsine muku albarka idan kuka fasa. Allah ya tsine muku albarka idan kuka fasa. Ina ba da muna fahimta. Abu na biyu shine ƴan ɗariƙa lallai kun yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lallai ƴan ɗariƙa Allah ya tsine muku albarka, ba ku san darajar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. A ce faɗa ya kaure tsakaninku da mu, an muku wuta, an buɗe muku wuta wacce tunda Allah ya halicci Najeriya ba a taɓa buɗe muku wuta irin wacce muka buɗe muku ba. An sako shirka da bid'a da kafirci a gaba, sakowar da ba a taɓa yi wa shirka da kafirci irin wannan sakowar ba. Wai shine, wai ku rasa abin da za ku yi amfani da shi, wai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ba shine rashin sanin darajar manzon Allah ba? A ce wai idan muka gagare ku, idan muka gagare ku, muka gagari shehunanku, muka bayyana aƙidunku na shirka da kafirci, ashe wai ba ku da wata dabara, ba ku da wata dabara da za ku iya ƙwatar kanku, wai sai ku yi amfani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ku faɗi mummunar magana, magana mai nauyi, saboda ba ku san darajar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Ba ku san a zamanin sahabban manzon Allah, Allah ya ji kansu da gafara, Allah ya ƙara yadda gare su. Ba ku san ba da labarin ɓatancin da mushrikai suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma wani abu ne mai nauyi wanda mushrikai ba sa iya maimaitawa ba. Ba ku san Huzaifa ibn abin nan abin nan Ammar ibn Yasir, Allah ya ƙara masa yadda shi da mahaifinsa, lokacin da mushrikai suka titsiye shi suka ce sai yayi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ku san da yayi ɓatancin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa mushrikai ne suka tirsasa ni, suka ce in faɗi magana mai muni a kanka, in ban faɗa ba suka ce za su kashe ni, sai na faɗa. Ba ku san Huzaifa ibn al-Yaman bai iya maimaita maganar ba? Bai iya cewa wato kaza suka ce in faɗa maka ya manza, bai iya faɗa ba. Amma mushrikan nan waɗannan 'yan ɗariƙa wai da wannan za su yi kasuwanci, wai maimaita wannan magana mai nauyi cewa an yi ɓatanci ga manzon Allah. Ni wannan maganar karan kanta a wajen duk wani mumini mai imani wanda ya san darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin jagora, shugaba, na rantse muku da girman Allah, maimaita wannan maganar a bakinsa rashin sanin darajar manzon Allah ne. ‘Yan ɗariƙa, bayan mun kai ku kwana, mun bayyana kafircinku da shirkarku, mun tabbatar cewa shehunanku tatattun zindiƙai ne, sai kuka rasa abin da za ku yi amfani da shi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To alhamdulillah, duk al'umma sun fahimce ku, mutane duk sun fahimce ku. Abin da ya shafi saƙo na uku shine abin da ya shafi jami'an tsaro da waɗannan mushrikai suke ta kira. Mun sha maimaitawa cewa ya ku mushrikan Najeriya, ku sani cewa jami'an tsaron Najeriya ba a tanade su don su ba wa shirka kariya ba. Jami'an tsaron Najeriya ba ta tanade su don su taimaki shehunnan ɗariƙa idan shehunnan ɗariƙar suka kai kwano ba. Idan aka titsiye shehunnan ɗariƙa, ba a tanadi jami'an tsaro don su ba da kariya ga shehunnanku ba. Ina ba da muna fahimta. Ku dai 'yan ɗariƙa dolan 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 ku ku fito ku ba da kariya ga waɗannan shehunnai naku. Amma jami'an tsaron Najeriya wallahi ba a tanade su don su taimaka wa shehunnanku idan aka sa su a kwana ba. Ba a tanadi jami'an tsaro a Najeriya idan shehunnan ɗariƙa suka shiga halin ha'ula'i, aka jefa su a tsaka mai wuya, aka tabbatar zindiƙai ne, tatattun arna ne, ba a tanadi jami'an tsaro a Najeriya don su ba waɗannan zindiƙai kariya ba. Ina ba da muna fahimta. Wannan shine abu na farko da ya kamata 'yan ɗariƙa su sani. Da aka dan ka ta kiran jami'an tsaro, shi jami'in tsaro a Najeriya ya san aikinsa. Ba a tanade shi don ya ba wa zindiƙan shehunnanka kariya ba. Ka gane ɗan ɗariƙa? Kun gane 'yan ɗariƙa? Jami'an tsaro ba a tanade su don su ba wa waɗannan shehunnai zindiƙai, ba a tanadi jami'an tsaro don su ba su kariya ba. Ku ɗin ne dai za ku fito ku ba wa al'umma amsa kan abin da ake tuhumar ku da shi na shirka da kafirci, da ƙaryata Alƙur'ani, da kafircewa addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku ɗin dai 'yan ɗariƙa ku za ku zo ku ba da amsa. Amma jami'in tsaro wallahi ba zai iya taimaka muku da komai ba akan wannan kwana da aka sa ku. Wannan kwana da aka sa ku, jami'an tsaron Najeriya wallahi ba za su iya taimaka muku da komai ba. Sannan bari in gaya muku wata magana. Jami'an tsaro a Najeriya ba 'yan siyasa ba ne. Ba 'yan siyasa ba ne. Jami'in tsaron Najeriya ba ɗan siyasa ba ne. 'Yan siyasa su ne idan kai ihu a social media ko kuma kai sowa ko kai ihu ko ka abin nan kai hayaniya a social media, to za ka iya wato motsa ɗan siyasa. Domin shi ɗan siyasa yana bayyana duk inda ya san labarin bayyanarsa zai kai ga al'umma. Kun gane? Shi ɗan siyasa yakan bayyana Ɗan siyasa yana bayyana duk inda ya san cewa labarin bayyana tasa zai kai ga al'umma. Idan aka yi hayaniya a social media, to ɗan siyasa zai iya bayyana.
Saboda shi ɗan siyasa yana so ya ji inda ake sowa aka tara mutane don ya bayyana a wurin a matsayinsa na ɗan siyasa. To su jami'an tsaron Najeriya ba 'yan siyasa ba ne, don ka yi sowa, ka yi ihu, ka tara jama'a a social media, wannan ba zai motsa jami'in tsaron Najeriya ba. Ya san aikinsa, kuma jami'an tsaron Najeriya ƙwararru ne a harka ta tsaro, ƙwararrun jami'an tsaro ne. Ku tambaya a faɗin duniya lamba ta nawa aka ba su jami'an tsaron Najeriya, ƙwararru ne, sun san aikinsu. Ina ba ta muna fahimta. Da haka ba za ku yi amfani da su don ku ƙwaci shehunanku a hannunmu ba. Ba za ku iya amfani da jami'an tsaro a Najeriya don ku ƙwaci shehunanku ba, wallahi ba za ku iya ba. Sannan 'yan siyasa a Najeriya ba mahaukata ba ne. Wannan saƙo ne zuwa ga 'yan ɗariƙa. 'Yan siyasa a Najeriya ba mahaukata ba ne. Ɗan siyasa a Najeriya suna da wayan gaske. Zai wahala ka samu ɗan siyasa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya ka same shi ba gidaje. Ka samu ɗan siyasa a Najeriya ba ƙidahumi. Suna da wayewa sosai. 'Yan siyasar mu na Najeriya nan suna da wayewa, sun san abin da suke yi. Don haka zai wahala ku samu ɗan siyasar da za ku iya amfani da shi don ku taimaki shirka da kafirci da zindiƙan shehunnanku. Zai wahala ku samu wani ɗan siyasa da za ku iya amfani da shi don cimma wannan buri naku. To da haka ina muku mummunan albishir, 'yan ɗariƙa. Ina muku mummunan albishir, sannan ina ce muku wanda ya fasa, Allah subhanahu wataala ya tsine masa albarka. Duk wanda ya fasa wannan gwagwarmaya ta ɓangaren mu muminai da muka yi imani da Allah, muka ce za mu yi kira a kaɗaita Allah shi kaɗai, ba za a yi bautar kowa koma bayan Allah ba, har annabawa da manzanni da mala'iku ba su kai su taka wannan matsayi na Allah na bauta ba. Dukkanin annabawan Allah, har shugabansu fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, bai kai ya taka matsayin Allah ba. Matsayin Allah nasa ne shi kaɗai, babu wani abin halitta da ya kai ya taka matsayin Allah. Manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta bai kai ba, bai isa ya taka matsayin Allah ba. Matsayin Allah na Allah ne shi kaɗai. Ina fata muna fahimta, wannan maganar shine addininmu. In muka mutu akan abin da ba wannan ba, na rantse da Allah mun yi asara. Ni dai in mutuwata ta same ni a duk wani abu a duniyan nan ba kan wannan maganar a ce ba akan ta na mutu ba, na rantse da Allah na yi asara. Na tafka asara duniya da lahira in dai na mutu akan maganar da ba wannan ba. In dai Allah ya karɓi raina akan maganar da ba wannan ba, to wallahi asara na yi. Ai wannan maganar ita ce maganar da babu wata riba a duniya da lahira sama da mutuwa akan wannan maganar. Ai babu wani abin halitta da ya kai ya taka matsayin Allah. Annabi Muhammadu fiyayyen halitta bai kai ya taka matsayin Allah ba, bai kai ba, bai isa ba. Matsayin Allah nasa ne shi kaɗai. Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bai kai matsayin ibada ba. Matsayin ibada na Allah ne shi kaɗai. Ina fata muna fahimta. Allah ya tsine wa mushrikin da ya fasa yi min raddi akan wannan maganar. Allah ya tsine wa mushrikin da ya fasa yi min raddi akan wannan maganar. Ina fata muna fahimta. Na dawo gida Najeriya. Na dawo gida Najeriya. Mune wa Allah godiya da ya kai mu ya dawo da mu lafiya. Don haka duk wanda ya fasa ta ɓangaren mushrikai ko ta ɓangaren masu imani muminai, duk wanda ya ja da baya akan wannan maganar, Allah ya tsine masa albarka. Duk wanda ya ja da baya ta waɗannan ɓangarori guda biyu, duk wanda ya ja da baya, Allah ka tsine masa albarka. Wannan shine saƙonni na kenan. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.